Darajata, daraja ce, darajata ita ce kimata.
Malam, ba ni bace, ban san ka ba, baka san ni ba.
Okay. Ka gane ne, na daɗe a nan, na aika yaro a kira min ita, ta ƙi zuwa ne, so ban san abin da aka yi ba.
Gaskiya dai to Rabi'a dai ba wanta da kowa. Barcin gaisuwa kawai.
Kaga wanda abin ka zai faɗi ya kawo maka, ba a cika samun irin su ba.
Sosai, gaskiya haka ne. So amma kawai ni a wanda yake tunani dai, tunda dai Allah ta ce bata san ka ba, kawai the boss, kawai the best thing, ai gwanda mu ce kawai.
Sai na nemo yarinyar nan, sai na nemo gidansu, zaka raka ni.
Kuma me za ka yi da irin waɗannan yaran kuma gida? Kawai the best thing, kawai ka yi haƙuri. Tunda dama ta ce bata san ka ba. So ba irin waɗannan yaran ma ya kamata a ce in ma wani abu kake tunanin ko soyayya za ka yi da ita ko abin gaba. So ba ni
Ka san ka gane su nagari, ba inda ba a samun nagari, akwai su cikin masu kuɗi, akwai su cikin talaka, kai dai bari.
Daraja, daraja, daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata.
Next. Barka da zuwa. Sun. Sha'aibu Usama ko? Haka. Alright. So congratulations. Bisa ga ƙoƙarin da ka yi, kamfani ta duba ta gani duk record ɗin kuma da muka yi check, so ka yi ƙoƙari kuma ka yi pass. So kamfani ta ɗauke ka, kai ma ka zama ɗaya daga cikinmu a wannan ma'aikatar. Alright. So yanzu secretary, duk files ɗin yana ko? Alright. So congratulations once again. Ga wannan file ɗin. So yanzu abin da ke ciki, akwai wasu form guda biyu a ciki. Za ka je ka cika su. Akwai wajen parents guardians. So in ka cika za ka dawo mana da shi. Amma yanzu za ka rubuta sunanka a nan da signature ɗinka. Ka fahimta? Alright. Alright. Next person. Alaikum salam. Hajiya Shamsiya ko?
Eh.
Alright. Hajiya Shamsiya, congratulations. So bisa kula da abubuwan da kika yi, kuma kamfani sun duba sun gani, sun ga kin cancanta mu ɗauke ki aiki a wannan kamfanin namu. So secretary, file ɗinta ne wannan? Alright. So yanzu ga wannan file ɗin, akwai form guda biyu a ciki. Za ki je da shi gida, za ki cika, idan kika cika za ki dawo da shi. Kin fahimta? Amma yanzu za ki rubuta sunanki a nan, za ki sa hannu. Congratulations once again. Alright. Next. Wa alaikum salam. So, Hajiya Rihanna ko? Alright, congratulations. So bisa ga Record ɗin da kamfani suka ɗauka naki da kuma irin rawar da kika taka, so kamfani sun duba sun ga cewa ya kamata a ce an baki aiki a wannan wajen namu. So congratulations. Ga wannan file ɗin, za ki je da shi can gida. Idan kika je da shi can gida, za ki filling ɗin shi.
Ɗan dakata. Sako ya zo daga wajen Kabiru cewa a aji na Rihanna tukuna. Until in ya zo.
Okay. So Hajiya Rihanna, kin ji sako ya zo daga wajen mai gida yanzu cewa kada a baki file ɗin a aji har sai in ya zo.
No, ki yi haƙuri. Kuma ba mu san me yasa ba. Shi ne dai kika yanzu dai kira. So that ko da komai dai ya zo daga baya dai da mai miki.
So kina iya ki wuce.
Ki haƙuri.
Alright. Ina ganin kowa ya kamata ya koma wajen aikin shi, ko sai kowa ya koma office ɗin shi. Ni ina ta nan wajen tukun. Ina so in gama waɗannan abubuwan da nake yi.
Abdul? Abdul, kai ne haka?
Ni ne mana.
Wallahi Abdul, ina son ganin ka, na daɗe ina kallon fina-finan ka wallahi.
Kuma yau gashi muna tare.
Wallahi wani farin ciki da ya zo min nan sai na ji kamar in zuba ruwa a ƙasa, wallahi in sha ba don babu kyau ba.
Kai.
Wallahi tsaba farin ciki da munna. Wai yau ga na ga ka celebrity, inna lillahi, Allah na gode maka Allah. A'a, rayuwa kenan. Abdul, dan Allah an ba damuwa ko za mu ɗan yi selfie ne?
Ba matsala. Ni kawai.
Godiya nake.
Ƙara?
Yayi?
Za ki turo min da wannan.
Insha Allah ku zan tura maka yanzu nan ma, ina zuwa gida zan sa data in yi posting ɗin shi Twitter, Instagram, TikTok, Facebook.
Ko ina?
Ko ina wallahi sai na yi.
Sai social media ta ɗauka kenan.
Ga ni ga celebrity kuma har mu ta duniya ba ta gani ba. Ai dole ma in yi posting.
Alright, ba matsala. So kin ga kamar yadda kika ce kin daɗe kina kallon fina-finai na, kuma kin daɗe kina so ki gani, sai na ji daɗin haka. So kuma yanzu ga dama ma ta zo, sai ki dama. Kin ga mun zo kamfani ɗaya, za mu fara aiki tare ko?
Wallahi.
Yawwa. So kawai ki feel free a duk lokacin da kike neman wani taimako daga wajena, ko kuma inda duk dai abin da kike so ne, kina iya kawai ki tuntuɓe ni.
Da gaske?
Allah.
To ko ya ka ban numban ka?
Alright, ba matsala.
Ɗaya.
081 63 ba na.
Godiya nake, yanzu zan je gida su domin ana jira na, zan je in yi da wani aiki da nake.
Alright, to ba matsala.
Godiya nake, na gode.
Abdu, Abdu.
Amadan.
Ai na kallon ka daga can sama.
Okay.
Ita ko wannan tashi ba.
Wa?
Ita wannan ta tafi yanzu kuma ita ma sabon shigowa, kama ita ma toast ɗinta za ka yi.
Kai, celeb ta gani.
Okay.
Ka gane ai. Irin tana faɗa min ta daɗe tana kallon fina-finai na, so kuma irin tana je, ka gane ne, kuma ce ta samu dama ta zo kamfanin mu za ta fara aiki.
Abdu, Abdu, ba na san ka. Ka ce ta binta za ka yi.
Kawai daga ta ga celeb mun yi hoto kuma shine kuma za a ce wai.
No, ai na san ka ne. Ba ƙaramin aikin ka ba ne, abin da za ka iya ne.
Bar wannan magana da Allah, haba. Kowace mace ta zo dai kawai sai ku ce dai Abdu.
A'a, ka san zan gaya ma.
Ka gane? Ni ba abin da ke son ba su suke so na ba.
Oh.
Abdu, irin celeb na, abin celeb, celebrity na. A gane ai.
To, ni na gaya ma.
To, ɗan yau dai yanzu dai abin da za a yi dai kafin mai gida ya zo, akwai abin da ke son jin ƙarasa dama.
Okay, ba matsala.
Dan na suri na wasu akan waya ne zan je, ka gane?
Ba matsala.
So
Ni da bi hankali.
Kai.
A'a, bari in gaya ma, dai bi hankali.
Su suke son celeb.
Oh, okay. A'a, Abdu. Wai na gaya mana wa. Bari ma tafiya ta.
Daraja, daraja, daraja.
Hikima Media. Hikima, Hikima Media. Media, Hikima Media. Let's go. Daraja.
To, masha Allah, wannan meeting da na kira ku shine don mu tattauna akan wani contract da muka samu na ambassadors guda biyu daga kamfaninmu na Hikima Media Concepts. Masha Allah, mun tattauna da su, sun ce suna son mutum biyu, namiji da mace. Inda suka ce duk abin da za a buga, duk yadda za a yi, za a ba su Abdul a matsayin ambassador na farko. So Abdul, congratulations.
Thank you, sir.
Yannan muka zo ɓangaren mace, ɓangaren mata. Akan shawarar da muka yi da su, gaskiya na ce muna da wata sabuwar jaruma a kamfaninmu. Idan za su ɗauke ta a matsayin ambassadors ɗinsu ta biyu a ɓangaren mata, za su yi mamaki kuma za su yi surprise da aikin da za ta yi musu. Suka ce eh, sun yarda da shawarar da za mu ba su, kuma sun amince na cewa za su yanzu Yasmin, sorry, Rihanna ta samu award na kamfanin, ta samu ambassador na kamfanin Bin Lawal Company. Ita ce ambassador ta biyu bayan Abdul. To masha Allah, duk da dai Rihanna ba ta kai stage inda za mu fara za mu ringa zauna da ita a meeting ba, amma duk da haka secretary za ta sanar da ita da sauran tsare-tsaren da za a yi na zamanta a matsayin ambassadors din tun da take sabuwa. Amma insha Allah ga Abdul, za su yi aiki tare da ita.
Oh, ranke daɗe, why Rihanna instead of Yasmin?
Magana ka akwai ta. Na farko, duniya ta san Yasmin, Rihanna kuma yanzu take tasowa. Amma idan ta yi aiki tare da kai kamar yadda duniya ta san ka, to na san a haka duniya ma za ta san ita ma Rihannar.
To, na san da wannan magana haka ne, to amma ita Rihanna, in ka kula duka duka yaushe Rihanna ta shigo wannan kamfanin? So kuma ka kula, duniya ba ta san Rihanna ba, Yasmin duniya ta sani. So I think Yasmin ya kamata a ce ta zama wannan ambassador din da ake magana kai, ba Rihanna ba. But I'm sorry to say.
Masha Allah, haka ne, gaskiya ne. Amma idan aka samu ko duk wanda aka ce a yi mishi kishiya, gaskiya ba zai daɗi ba, na san haka. Kamar yadda muka samu ma Yasmin kishiya Rihanna, a haka insha Allah kai ma za mu duba, dole kai ma za a samu ma in baka nan wanda zai mana aiki a matsayin kishiya. But yanzu abin da nake tunani a hakan shine ci gaban wannan kamfani, ba ma kamfani ba, kowa, saboda kamfanin na yayi ƙarfi. Me yasa yayi ƙarfi? Saboda ƙoƙarinmu da mun kai, muka zauna har muka yi kamfanin nan inda ya kai. Ko coordinator, ya ka gani?
Yeah, it's a very welcome idea. Wallahi ya yi kyau. Kasan cewa one of the reasons why we are here is to bring up new faces. Inda muka yi and we became successful da Yasmin, I'm very very sure za mu yi the same thing da Rihanna. Gaskiya ne ba kowa da ya san Rihanna. Amma tunda she's with a prominent person like Abdul here, kowa zai zo ya san ta. So it's a very welcome idea. It's a very good one.
Masha Allah, na gode coordinator, kuma na ji daɗin shawarar da ka bayar. Sai dai in dawo kan Yasmin. Yasmin, na san ba za ki ji daɗi ba gaskiya sosai. Don ko ni ne a yanayinki ba zan ji daɗi ba. Ko ni nake a mukamin da kike da, a ce a yau dai an kawo min wata, kuma da zuwanta a ce an ɗauki ambassador na babban kamfani an bata, gaskiya ba zan ji daɗi ba. Amma ba abin da zan ce miki, wannan shine mafita a gare mu gaba ɗaya, saboda wannan shine ci gaba a wannan kamfanin namu. Sai dai in ciki haƙuri.
Amma gaskiya ka dai san kamar tare muka yi aiki a cikin kamfanin nan, kuma tare muka yi ta jiran contract nan.
And I work very hard for this contract. Ka gani, bai kamata a ce wai yanzu da aka samu contract din za a ce wai za ba wata ba. Gaskiya kuka yi haka ba kun yi adalci ba. And besides, I'm ambassador of four company. This is my last wish. In samu zama ambassador company na biyar, which is very important company da kowa ya sani bil awal. Sai yanzu a ce wai an samu contract din a ɗauki a ba wata, gaskiya ba kun yi adalci ba. Please. Da kun samu za ku taimaka ku duba. Don Allah sa.
So, Yasmi, ki haƙuri da saboda gama ta riga ta gama. Har yanzu ke ce babbar jarumanmu a wannan kamfanin, ba mu da wata jaruma da ta kai ki. Kuma ai akwai ayyuka na zuwa daban-daban. Kuma har yanzu kina na a matsayinki na yadda kike, gakki tunanin cewa wani abu ya ragu, sai dai abin da zai karu. Amma wannan shawarar da ke ga mun yanki shine ci gaba da gare mu gaba ɗaya. Ko ya kuka gani? Ba za a ji daɗi ba, amma wannan gaskiya shine mafita a gare mu. Sakatari, ko ya kika gani?
A gaskiya shawarar ki ta yi daidai.
Ya in dai so samu ne, ni na fi son a ba Yasmin saboda Yasmin ta fi qualify ma gaskiya.
Haka ne Abdul, na san Yasmin ta fi qualify, amma ka yi ƙoƙari ka tsaya ka natsu kai nazari akan wannan hukunci da muka yanke. Gaskiya gaskiya, da za ku tsaya ku yi nazari ku gani, za ku san cewa hukunci ne wanda muka yanke wanda shi ne kawai ya kamata mu yi. Ba za a ce ko da yaushe. Yanzu a misali, ku yi haƙuri, idan aka ce muna da wani aiki yanzu, ambassador huɗu take ko ambassador of four companies, kowane kamfani ya ci yana son ya aiki da ita a rana ɗaya, ya kuka za ta yi meet up? A ce tana da project biyu a rana ɗaya, kun ga za a yi bayan da za a yi, dole a jira ta gama wannan ta wannan, kuma kun ga an riga bayan da za a yi mu meet up the time. Amma idan aka ce muna da actors, enough actors da duniya ta sani muke alfahari da su, to duk inda muka ce ke zai ki wannan, ke zai ki wannan, zai fi mana sauƙi. Saboda haka mun riga mun yanke shawara, sai dai ku yi haƙuri, kowa matsayin shi na nan a matsayin shi kamar yadda yake. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina ganin kowa sai ƙoƙari ya koma bakin aikin shi. Sai secretary, ki sanar da Rihanna za ta yi aiki tare da Abdul. Don Abdul, za ku yi aiki tare, sabuwar zuwa ce, duk abin da ya kamata a yi, a yi a kanta da gaggawa, ba sai an ɓata lokaci ba.
Insha Allah.
Yawwa, masha Allah. Amma da ta yi haƙuri da ta ga cewa shawarar ne da muka yanke ita ce tafi zama alheri a gare mu. To, ko kun ji abin da muka yanke. Secretary, kin san aikin ki. Abdul, ku yi aiki tare so that za mu san abin da ya kamata. Alright? Masha Allah, mun zo ƙarshe. Ina ganin kowa sai ya koma bakin aikin shi ko? Masha Allah. Yawa, yawa. Secretary, kawo min system ɗin nan.
Mahaƙurci mawadaci ne, ki haƙuri, wataran sai labari.
Nabila, ke Nabila, Nabila, me ya same ki? Tun ɗazu nake ta neman ki, a nan kika zo kika zauna. Me ya same ki? Ba da ke nake magana ba.
Umma, kawai ni na gaji da abubuwan da ke faruwa a gida ne.
Wani irin abubuwa ne ke faruwa a gida?
Abin da Abba ke muna, ni kullum abin na bata mini rai gaskiya, wallahi bana cikin farin ciki. Ni gidan gama ya koma kamar wuta wallahi.
To yanzu za ki fara maganan halin Habban? Yanzu muke fara da shi, ai mun saba da duk abubuwan da yake ba da a cikin gidan nan. Haƙuri muke, ke ma kin gani ma haƙuri nake yi da shi. To haka ke ma za ki haƙura, tunda ba yau yake yi ba, kuma tun kina ƙarama haka muke fama da shi. Dole za ki haƙura. Haƙuri za ki yi. Tun ma yanzu kina ƙarama, yanzu da kika girma ma kina shirin aure, za ki ce wai abubuwa ya ishe ki.
Aure, Umma?
Aure.
Gaskiya ni ba zan yi aure ba. Haba. Yanzu kina yi mini fatan ni ma in je in yi aure, in je in shiga cikin wangan matsalar da ke ma kike ciki?
Ni gaskiya ba zan yi aure ba, Umma.
Nabila, aure na Allah ne kuma dole zaki yi, kuma duk mazan ba ɗaya ba ne. Kin gane? Maza ba ɗaya ba, ai ba ki iya ba ki fama da zama a nan ba. Dole ke ma za ki tafi gidan miji kuma Allah zai fito miki da miji na gari.
Ni ba na neman aure.
Ki yi haƙuri don Allah. Ki yi
Kar ki ma yi min maganan aure, ni ba na ma so in ji maganan aure.
To shikenan, ba ki son, to shikenan, ki yi haƙuri. Ƴan lelen mama, tashi.
Haba, ki rasa abin da zaki gaya min sai ki min maganan aure?
To ki haƙuri, ki haƙuri, ba za ki auren ba. Ki haƙuri, tashi mu shiga ko?
Mahaƙurci.
Mu shiga, ki haƙuri.
Mawadaci ne.
Aure dai ba za a ƙara gaya miki magana aure ba.
Ki haƙuri, wataran sai labari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Wuni lafiya?
Lafiya ƙalau. Oga, ya an ba kowa acceptance letter ba a bani ba?
So, an ba kowa acceptance letter ba a baki ba?
Eh.
To ya kai ke me kika yi musu?
Ba abin da na yi, rashin yi ne shi yasa ma na zo na same ka ai.
A tunanin kike baki laifi ba ne?
Bai laifi ba.
Haka kai ba baki acceptance letter ba?
Eh.
Alright. So, ya ai ni bana cikin department ɗin audition.
Amma kai ne ogan ai.
Oh. Ni ne ogan, amma na yi handling nasu su yi audition su yanda ya kamata ko? To, shi ke na masha Allah, dama sun kawo min list ɗin wanda suka yi audition, na ga cewa akwai sunan ki ciki. Kuma bayan haka na ina ganin secretary na da coordinator sun zo sun same ni. Sun ce kin ƙoƙari gaskiya. Amma duk wannan ba shi ba ne, kin san dalilin da yasa na ce ga a baki acceptance letter?
A'a.
Yawwa, za ki sani. Lokacin da kika shigo wannan ma'aikatar, wannan kamfanin, ina ganin yadda kika shigo ya sha bamban da sauran. Saboda su sun shigo ne ta audition. Suka yi audition, muka ga sun cancanta, muka ɗauke su, yadda muka ba su takarda na su kai gida a san cewa eh, suna fara aiki wannan kamfanin da yarjejeniyar uwayensu, yadda muka karɓe su. Ke kuma naki, mu da kanmu direct muka je gidanku, ko ba haka ba ne? Aka zo a ɗan samu matsala da iyayenki, amma Allah ya sa dai an shayo kan abin. To gaskiya da zan faɗa miki nan shine, gaskiya da zan faɗa miki ita ce, mun je inda iyayenki, ke ma ke san halin da an ka shiga ciki kafin mu karɓe ki. Kuma suka danƙa mana ke a matsayin amana saboda irin tarbiyyar da sun ka baki. Muka yadda kuma muka karɓa. To yanzu abin da nake son ki sani shine sun danƙa mana ke, kina hannunmu. Idan suka ga wani abu ba haka ba, ko ku saɓanin abin da muka gaya musu, to dole mu suka sani da mu za su kuka. To shi yasa nace miki dole sai mun na kira ki, na gaya miki gaskiya, ko in ce ma ɗan ja miki kunne. Ga akwai wani lokaci ki ga cewa eh, kin riga ki kai inda sai abin da kika dama ki, duniya ta san ki. Yannan mu ce garki kaza, ki ce sai kin yi, ko mu ce ga abin da za a yi, ki ce ba haka ba. Ko kuma a samu saɓanin yanda kamfanin nan yake, muka ba su tsarin yanda kamfanin mu yake. Saboda haka dole sai kin bi umarnin mu. Abin da muka ce ki yi shi zaki, wanda muka ce garki wato muka hana garki. Saboda in gaya miki, ga ki ga cewa za ki kai wani lokaci da zaki abin da kika dama cewa ba abin da za mu yi, akwai abubuwan da za mu iya yi. Shi ne muka ce mu ja miki kunne mu gaya miki tun yanzu ki sani, kafin in ma za a baki wata shawara wadda ba ta dace ba ki ce za ki yi.
Duk abin da ka ce na yi shi zan yi.
To shi kenan, tun da kin ce duk abin da kika ce mu yi zaki, mun yadda mun amince. Kamar yadda muka ɗaukan ma uwayenki alƙawarin cewa insha Allahu za su same ki kamar yadda kike. Ba matsala, za ki iya tafiya. Kin gane? Duk abin da ake ciki insha Allahu za ki ji. Kuma acceptance letter insha Allahu za mu ba ki.
Shikenan.
Babu wanda ya sani ɗaukaka tare lokaci, girman kai kar ya ruɗe ki.
Gane ko? Kai za ka koma can daga baya. Za ka koma daga baya. Su wa'annan za su dawo a nan. Idan lokaci ɗaya dai zai zamto tafiyar ku za ta zo ɗaya, za ta yi rami a nan, ka gane. Haka za ku zo, su za su samu. So daba ɗin nan, ka gane, su naushe ka irin dai ka dai gane dai acting like shi za ku yi yanzu. Za ku koma can yanzu. Wannan shi ma ku koma can. Rolling. Action.
Ka gane dan bambanci biyu, ina zuwa, bari zan kira ka, zan kira ka, zan kira ka. Na ga wasu ne sun tsayar da ni.
Wajen ka muka zo.
Waje na kuka zo?
Eh, kuma Mun zo maka warning ne.
Me ya faru? Kuma kun min wani?
Kuma warning da muka zo maka a lokacin da ka da maka kuma a cikin ka.
Wai duka za ku, ni za ku yi duka?
To, kana aza Da wasa muke yi ne?
Ni za ku yi duka? Ni za ku daka?
Mara shi.
Ya director ba Allah. Amma ba na jawo ya.
So, masha Allah, ina ma kowa barka da yau, da kuma in ce sannunku da aiki, sannunku da ƙoƙari. Masha Allah, haka ake so. Dalilin da yasa na tara ku emergency meeting, ina ganin yau ba ranar meeting mu bace, kuma ba a kai ƙarshen watan da za mu meeting ba. Dalili shine na samu email daga national level, irin matakin da suka ɗauka da kuma dokar da suke so a yi amfani da ita.
Daraja, daraja. Daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce